Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maza da Mulki na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Anum take cewa Allah dai ya sa ba fasa wa aka yi ba yanda suke son junansu a ce an fasa. Su dai ƙawayen shiru suka yi babu wadda ta bata amsa. Iya ce riƙe da hannunta har suka isa wajen motar da za a kai ta. Dama mai martaba ya ce har da Martuba za su wuce. Sannan kuma mota ɗaya za su ɗauka. Ko da suka isa wajen motar, Gwaggo da Balatoni sun riga sun shiga. Gaban motar yake zaune sai Gwaggo na baya. Suna tafiya Bahijja ta shiga toilet ta ɗauro alwala tana mai yi wa Allah godiya. Ɗaya daga cikin gidajen mai martaba ne ya ba su guda a cikin wata unguwa da ake kira Modoji. Gida ne na idon cin duniya. Bayan direba ya fakin sun fito suka shiga cikin babban falon gidan. Masha Allah, ko shi abin kallo ne a falon. Suka zauna kafin Iya ta fara bata baki. To Zaitun, babu yadda mutum ya iya da hukuncin Ubangiji. Allah ya ce dama Modibbo shi ne mijinki, don haka ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara. What? Ƙaddara Iya? This is not ƙaddara. Da gangan aka yi wannan abun kuma wallahi wannan village man ɗin ba zai taɓa zama mijina ba. Ki yi haƙuri Zaitun, haka Allah ya so. Dakata Gwaggo, ai abin da kuka yi niyya ne kuka aikata. Amma sai dai ina mai sanar muku sai kun yi da na sanin haɗa wannan auren. Gwaggo da Iya za su ƙara magana Balatoni ya hana su. Tashi suka yi suka koma gida. Suna fita kamar jira Zaitun ke yi su fita. Ta fara ruwan bala'i. Wallahi wata irin shaƙa ta kai mishi tana faɗin, wallahi sai ka sake ni ba zan zauna da kai ba. Na tsane ka tsanar da ban taɓa yi wa wani ba. Wallahi sai ka sake ni. Idanunsa ya rintse saboda yadda ta kai mishi shaƙar, gaba ɗaya jikinta na jikin shi. Bakinsa ya cije saboda cikin lokaci ɗaya tana so ta tada mishi hankali. Idonsa ya buɗe ya sauke su akan kyakkyawar fuskarta. Yana kallon yadda take magana idon na nasa sun canza kala sun yi jazir. Murmushi ta ta ƙara shaƙar shi. Yaro, wallahi idan har baka sake ni ba to kaɗan ka fara gani. Yadda idonka suka yi ja ɗin nan to akwai ranar da za ka fara kuka da idonka. Murmushin mugunta ya yi kafin ya kanga bakin shi a kunnenta ya raɗa mata. Ba za ki gane ba wallahi. Ko haka muka tsaya ya ishe ni saboda baki ji wani daɗi da nake ji ba. Duk sai na ji wani iri. Na ji begenki ya mamaye zuciyata. Ido ta zaro tana shirin sakin shi ya damƙe mata hannuwa. Gaba ɗaya ya juya ta akan kujera yana ƙoƙarin haɗa bakin shi da nata. Ji yake wani irin ƙarfi ya zo mishi, duk ciwon da yake ji a jikin shi babu. Bakinta da idanuwan da ta matse kam, hannun shi ɗaya yake ƙoƙarin turawa cikin rigarta ta fasa ihu. Wayyo jama'a na shiga uku. Zai min fyaɗe, please help me, wayyo Allah. Wallahi baka isa ka haɗa jikinka da nawa ba. Don wannan jikin nawa mutum ɗaya zan iya bawa shi, wayyo Allah. Jama'a, Balatoni yadda take magana sai abin ya bashi dariya. Kin fitar da dariyar yayi waje sai ya ƙara haɗe fuska. Ke ba kin ce baki da kunya ba, ashe ke marar kunyar ƙarya ce. To yau sai na nuna miki ɗan ƙauye na da muhimmanci a rayuwarki. Please yaya Balatoni, ka rufa min asiri kada ka min fyaɗe. Balatoni jikin shi ya sanyi yadda ta karaya da sauri haka, duk da haka bai bar ta ba. Ƙoƙarin haɗa bakinsa yake da nata amma ta ƙi bari saboda yadda take juye-juye da kanta. Bata san lokacin da ƙarfi ya zo mata ba ta kai mishi duka a ƙirji, da sauri ya sake ta. Da gudu ta haura sama. Idan ka isa ka biyo ni nan ka ga yadda zan maka. Murmushi ya lumshe idonsa saboda yadda ta kai mishi dukan ya ji zafi sosai. Tashi yayi yana ƙarewa falon kallo. Sama shi ma ya haura ya tura wani ɗaki, yana turawa ya buɗe. Shiga ya fara isa falon kafin ya ga wata ƙofa ya shiga. Bedroom ne shi ya nuna masa ɗakinsa ne kenan tunda bai ganta a ciki ba. Ita kuwa Gimbiya zuciyarta wani irin ƙuna take mata. Phone ɗinta ta ɗauko ta danna lambar dogon gaye amma is not available. Hawaye ne ya ci gaba da fita a idonta na takaici. Raba ta da masoyinta har barci ya gaba da ita. Washe gari Balatoni tun da ya sallar asuba ya dawo babban falo ya zauna yana jira ta fito amma shiru har 11:30 ta yi babu ita babu dalilinta. Kicin.
Ya dinga nema har ya gano shi, amma yana shiga ya yi tsaye saboda bai iya kunna gas ba. Falo ya dawo ya zauna yana tunanin mafita. Har ƙarfe 1 ta yi, can sai ga ta ta sako ita ma da alamar yunwa ya sako da ita. Ɗaya daga cikin kujerun ta zauna, shi kuma yana ƙare mata kallo. Ba ma ta san yana yi ba, wayarta kawai take dannawa tana kaɗa ƙafa. Zamanta babu daɗewa aka yi knocking, da sauri ta nufi ƙofar. Odar abincin da ta yi ne aka kawo mata. Ya miƙa mata take away a cikin wani abu, bayan ta amsa ta dawo falo ta zauna ta buɗe take away ɗin. Wani irin ƙanshi ya daki hancin shi, take ya fara haɗiyar yawu. Da gangan take mashi wannan iskancin saboda ta san bai karya ba, gashi Balatoni ba shi da haƙurin yunwa. Ƙarfin hali ya murtuke fuska ya ce, "Ke, ina nawa abincin? Ko haka aka koya miki? Ba ki san sai mata ta fara ba wa mijinta ba kafin ta ci nata?" Shiru tai ta ci gaba da danna phone ɗinta kamar ba za ta kula shi ba, kafin daga bisani ta ɗauki fork. Ta ɗebo abincin ta ƙura mishi ido ta taɓe baki ta ce, "Ai a ƙauyenku ka iya cin irin wannan abincin ne?" Har ya buɗe baki zai ba ta amsa sai kuma ya shiru yana kallon ta. Wayarta ta ci gaba da latsawa, duk hankalinta ya tafi kan wayar. A hankali ya zo ya ɗauke robar take away ɗin ya fara ci, duk bata san abin da yake ba. Kamar an ce ta juya ta ga ba roba, da sauri ta juya ta kalle shi. Ta ga yana shirin sa abincin a bakin shi. Cikin zafin zuciya ta nufi wajensa, yana ganin ta nufe shi. Yana ganin ta nufo shi ya ga da gaske take, kawai sai ya tofa yawu a ciki. Ya sa cokalin ya matse abincin. Ya sa cokali ya mammotsa abincin, idonta ta zaro waje saboda tunda take bata taɓa ganin irin wannan ƙazantar ba. Take cikinta ya juya sai amai ta dinga kwarawa. Juyawa ya kalle ta tana aman ko a jikinsa, ya ci gaba da cin abincin shi. Duk abincin da ta fara ci sai da ta amayar da shi duka a falon. Idonta sun yi jazir, ta ɗaga kai tana kallon yadda yake cin abinci hankalinsa kwance. Fuska ta ɓata saboda idan ta ci gaba da kallonsa ta tabbata sai an kai ta asibiti. Suna haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Baby ya, ko za ki ci? Na ga wanda kika ci duk kin amayar da shi." Wani irin baƙin ciki ne ya ƙara tunkarar zuciyarta, ji take kamar ta kashe shi ta huta. Tashi ya nufi wajen wata dispenser ya yi miƙa. Kai shege Balatoni, kai fa ka zamo ƙadangaren bakin tulu. A kashe ka a kashe tulu, a barka ka ɓata ruwa. Dariya ya kafin ya ɗauki kwaf ya ga wani malatsi ya danna, gani ya kamar sirace yana fitowa daga kwaf ɗin, shi yasa ya tara hannunsa ya ji ko sanyin ruwan ya yi da yawa. Ai kam yana sa hannunsa bai san lokacin da ya saki kwaf ɗin ba ya fasa ihu. "Wayyo Allah, hannuna ya toye." Zaitun ba ta san lokacin da ta kwashe da dariya ba, dama ita idan ka ga ta yi dariya mai ƙarfi to mugunta ce. That is good. Tsiyar ɗan ƙauye kenan, duk yadda aka yi da shi sai ya ci kara. Idan ban da abinka ina kai ina in ban da abinka ina kai, ni ai wannan babban kuskure ne ka tafka a rayuwarka. Wallahi na yi alƙawarin sai na jaza maka abin da za ya zamar maka nadamar aurena. Yaro yaro ne. Ai ki sani babu ranar da zan yi nadama aurenki, sai dai ke ki yi nadama amma ba dai ni ba. Wallahi ƙarya kake ɗan talakawa. Na fi ƙarfinka, ke kuma 'yar matsiyata ko? Zaitun bata ji zafin abin da ta faɗa mishi ba sai wanda ya faɗa mata. Ji yayi kawai ta kai mishi shaƙa saboda maganar ta ɓata mata rai. Kamar ta zai kira 'yar matsiyata? How dare you to call me 'yar matsiyata? Har ka isa ka kira ni da 'yar matsiyata? Look at me and look at you. Ni da kai waye yayi kama da ɗan matsiyata? Maganarta ta tsaya ne saboda jin bakinsa a cikin nata. Kokawa suka fara nan fa ya jefa ta cikin aman da ta yi, ya bi kanta duk abinta ta kasa amshe bakinta daga nashi. Ci gaba dai da tsotsar bakinta kamar sweet har yana wani lumshe ido, duk jikinta ya ɗauki rawa saboda ta rasa yadda za ta yi da shi, sai hawaye ne kawai da ke bin fuskarta. Ƙofar da aka turo ne ya sa shi saurin ɗaga kanshi don ganin su waye. Da sauri ya tashi daga kanta. Da sauri ya ɗago kanshi don ganin su waye.
Hindu ce da wasu 'yan mata su biyu sai namiji ɗaya. Da sauri Balatoni ya tashi yana sosa ƙeya saboda ya ji kunyar yadda suka same su. Hindu ta yi mamakin ganin falon haka, cikin ladabi suka zube ƙasa. Barka da kwana, Gimbiya. Shiru tai bata amsa musu ba. Cikin sanyin murya Hindu ta ci gaba da magana. Allah ya taimake ki, dama mai martaba ne ya turo mu ya ce mu zauna da ke. Ga kuma kuku, wannan kuma 'yan aiki ne. Au, har yana tunanin zan zauna shi yasa ya turo ku? Tana jan tsaki ta juya ta haura sama, kai Hindu ta girgiza kafin ta nuna musu duk yadda za su yi. Babu ɓata lokaci suka fara gyara falon. Bayan sun gama duk abin da za su yi, ta nufi sama don tambayar abin da take so kukun ya dafa mata. A hankali Hindu ta tura ƙofar ɗakin tana shiga falon, ita kuma ta fito daga bedroom. Ta ci wata irin shegiyar kwalliya kamar wadda za ta gasar kyau. Ranki shi daɗe, dama na zo na tambaye ki ko kina da buƙatar kuku ya dafa miki wani abu ne? Ban da buƙata. Ranki shi daɗe, na ga kamar fita zaki. Gimbiya bata bata amsa ba sai dai phone ɗinta da ta kanga a kunne. Hello Anum, how far? Daga can ɓangaren Anum ta amsa da I'm fine. Where are you? So, ba za ki yi picking my calls ba ko? I don't see your calls. Oh, kina gida ne? Anum, tun jiya nake kiran Affan amma wayar shi a rufe. Anum, wallahi idan har ban ga Affan yau ɗin nan ba zan iya rasa rayuwata. Saboda baki ji yadda zuciyata ke bugawa ba. Wani irin kishi ne ya tunkari zuciyar Anum. Za ki iya zuwa gidansa ai, kin san hanyar gidan shi. Anum ba ta tsaya jin amsar Zaitun ba ta kashe wayar. Gimbiya ta ɗan yi mamakin hakan, sai kuma ta yi tunanin ko network ne ya sa ta kashe wayar. Cikin sanyin murya Hindu kamar za ta yi kuka ta fara mata magana. Gimbiya, amma ni a tunanina bai kamata ki je gidan Affan ba, ki same shi ba, saboda ke yanzu matar aure ce. Wani abun zai iya faruwa. Kin san sharrin shaiɗan 'yan. Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari a fuskarta. Are you mad? Ke har kin isa ki gaya min yadda zan yi da rayuwata? Who are you? Hindu fuskarta ta riƙe, hawaye na bin fuskarta ko ta ina. Tsaki Gimbiya ta yi ta ƙara gaba abinta. Tana zuwa ta samu mota biyu sai Hindu suka zo da ita. Key ta amsa a hannun direban. Ƙarar tada motar da Balatoni ya ji ne ya sa shi saurin leƙowa, yana dubawa ya ga ita ce za ta fita da mota. Da sauri ya sauko ƙasa kafin ya iso har ta fita. Falo ya dawo ya zauna yana tunanin ina ta tafi, to ko guduwa ta yi. Ita kuwa driving take hankalinta a hankali har ta isa gidan Dogon Gaye. Bayan ta yi fakin ta fito, knocking ta yi, zuciyarta sai bugawa take. Ta kai wasu 'yan lokuta kafin ya buɗe, yana ganin ita ce ya murtuke fuska. Me ya kawo ki gidana? Please baby, listen to me, wallahi I don't. Zaitun, please just get out of my house. Yana rufe baki ya juya ya bar ta tsaye amma bai rufe ƙofar ba. Da gudu ta je ta rungume shi ta baya, wani irin shock ya ji ya kama shi. Cikin muryar kuka ta fara magana, please baby, I'm sorry, wallahi ba laifina ba ne, ban san komi a kai ba. Baby, wallahi ba zan iya zama da kowane namiji ba idan ba kai ba. Idan na rasa ka mutuwa zan yi. I promise you wannan ɗan ƙauyen ba zai taɓa samun zuciyata ba. Kuka ta fice da shi, a hankali ya juyo da ita gaban shi yana kallon ta ido cikin ido. Sai ya ga ta ƙara masa wani irin kyau. Goshin shi ya haɗa da nata sannan ya fara magana. Kina nufin yanzu baki san abin da mahaifinki ya shirya yi min ba? Kai ta ɗaga alamar i. Kai ya girgiza kafin ya zaunar da ita akan kujera. Shi kuma ya nufi bedroom ɗin shi, bai wani ɓata lokaci ba ya fito cikin shirin shi. Hannunta ya kama suka fita. Ranar haka suka wuni yawo cikin gari yana janta da soyayya iri-iri, bata dawo gida ba sai ƙarfe 12 daidai na dare. Tana zuwa ta ga falon an kashe wuta. Hankalinta kwance ta kunna wutar phone ɗinta, tana kunnawa shi ya yi daidai da kunna wutar falon. Cak ta tsaya saboda ganin mai martaba tsaye a gabanta. Kafin ka ce menene kawai sai ta ji saukar mari ya wanke mata. Tangal-tangal tai kamar za ta faɗi, ya fisgo ta ya ƙara mata wani mari. Ihu ta fasa saboda tun da take ba a taɓa mata irin wannan marin ba. Mai martaba jikin shi na rawa, muryar shi kamar zai yi kuka ya fara magana. Zaitun, kin cuce ni. Kin nuna wa duniya cewa ke ba jini na ba ce. Idan har ke jini na ce ba za ki aikata abin da kika yi a yau ba. Zaitun, wannan abin da kika aikata I will never forgive you. Haba dad, because of this village man you slap me da. Keep quiet, stupid girl kawai.
Kina kuma ƙara magana ina karya ki a wajen nan wacce bata san ciwon kanta ba. Modibo, dama na faɗa maka ba guduwa ta ba. Na san komai dare za ta dawo, gashi ta dawo yanzu. Modibo, don Allah ina roƙonka da ka rufa min asiri ka zauna da Zaitun. Ka yi haƙuri da duk abin da za ta yi maka. Idan ya so ka kira ni ka faɗa min duk abin da ta yi ma, kuma daga yau kada ka sake barinta ta fita. In ba tare za ku fita ba. Na ji mai martaba, insha Allahu zan yi yadda ka umarce ni da na yi. Yauwa Modibo, Allah ya maka albarka. Tashi mara mutunci, ki je ki ba shi haƙuri tun kafin na yi ƙasa-ƙasa da ke a wajen nan. Da ta ga babu sarki sai Allah, da gaske mai martaba shirin sake dukanta yake, ya sa ta tashi jikinta na rawa. Gaban Balatoni ta duka, to ka yi haƙuri. Haka ake ba miji haƙuri don ubanki? Hannu ya ɗaga zai ƙara kai mata mari, da sauri Balatoni ya zube ƙasa yana ba mai martaba haƙuri saboda ta ba shi tausayi. Mai martaba ya zauna sannan ya ci gaba da yi mata nasiha mai shiga jiki. Bayan ya gama ya musu bankwana ya tafi abinsa. Fitarsa ke da wuya Balatoni ya kwashe da dariya har da riƙe ciki. Kai duniya! Ashe duk iskanci na akwai wanda nake tsoro? Ashe dai gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Mutum ya fita in ƙara kiran mai martaba ya zo ya murje abinsa. Idan ka isa yanzu ka kira shi, ko kana tunani wannan nasiha da ya min ta shiga zuciyata ne, to wallahi bata shiga ba. Da wannan maganar tasa da busa duk ɗaya na ɗauke su. Bari ma ka ga na kira wanda na je wajen shi ɗin, idan ya so ka yi abin da ka isa ka yi. Phone ɗinta ta danna lambar dogon gaye, bugu ɗaya ya ɗaga, kafin ta yi magana shi ya fara yi. Hello baby na, ya har kin isa gida ne? Wallahi tun da muka rabu nake tunaninki. Ina so a koda yaushe ina jin ƙamshin turarenki a kusa da ni. Babu abin da nake buri in banda na ji ɗumin jikinki a jikina. Ba bai ƙarasa ba Balatoni ya kukan kura ya fuski wayar ya buga ta da ƙasa. Jikin shi na rawa ya finciko ta ya shaƙi wuyanta ya haɗa ta da kujera. Ke har kin isa ki kira wani ƙato a gabana? To bari in faɗa miki, ni ba irin wawayen mazan nan ba ne. Au, ɗumin jikinki ya ce yake so ya ji ba ko? To kafin ya ji ɗumin jikinki ni zan riga shi ji, yau zan kawo ƙarshen wannan wasan naki. Da auren nawa a kanki za ki je kina kula wani namiji? To wallahi baki isa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.
Assalamu.